Mabniyan ala dhammati fi akhirih. Abin da nake cewa shine, a wannan darasin malam yana ƙoƙarin ya bayyana mana salo na iya kira. Idan wani zai kira wani, yakan yi amfani da wasu ɗaiɗaikun kalmomi da ake amfani da su wajen kira, irin su ya, irin su aya, irin su a da dai sauransu. Amma dai ya ɗin ya fi zama wanda aka fi amfani da shi. To duk kalmar da take nakira, take ɗauke da wasulsula guda biyu, kamar Muhammadun, waladun, Khalidun, kaga nakira ce tana ɗauke da wasula guda biyu. To idan ya nida ta zo gare shi, za a cire mata wannan nakira ɗin, abinan tanwinin, sai ya koma da wannan wasale guda ɗaya. Ya Muhammadu, ya Khalidu, ya waladu, sai zama da haka. That is, kaga ka abin ɗin da zai karɓi tanwini kenan. Ballantana kuma kalmar da ba za ta karɓi tanwini ba, ita ma za ta zama a yadda take, kamar irin su Aishatu. Aishatu, kaga shi wannan babu tanwini, dama da wasali guda ɗaya ne, saboda kalma ne mamnu min sarfi, baya karɓan wasulsula guda biyu. Irin su ka ce Maryamu, irin su Talhatu, kaga sunan namiji ne wannan. To duk wayannan zaka samu cewa sunaye ne, amma ba sa karewa da tanwini a ƙarshen su. To idan aka zo ma a kiransu, sai a faɗe su haka: ya Aishatu, haka ya Maryamu, ya Talhatu. Amma idan kalma ce mudaf da mudaf ilaihi ba, to anan ne dole sai ya kasance ya an canza wasalin. Kamar Abdullahi, ina so na kira Abdullahi, Abdullahi asali, ko imamul masjidi, ko Rasulullahi. So kun ga wannan ai sun sha bamban da wannan. Ɗaiɗaikun kalmomi ne waɗannan, amma waɗannan kalmomi ne guda biyu, mudaf da mudaf ilaihi suke. To amma idan aka sami irin wannan, to sai ya kasance in ya ta zo, sai a yi wa mudaf ɗin wasalin fatha, sai a ce ya Abdallahi, ya imamal masjidi, ya Rasulallahi, aka kira shi ya Rasulallahi, ya naqibal fasli, ya ustadhal fasli, ya rabbal baiti, ya mudirar sharikati da sauransu. Daga ya ɗin idan ta zo ga kalmar da take mudafun ne da mudaf ilaihi, to za ta canza wasalin shi mudaf ɗin daga damman da yake da shi ya koma yana da fata, sai ce ya Rasulallahi, ya Abdullahi, ya imam masjidi. Amma idan kalma ce mufrada, kawai kalma ce wadda take guda ɗayanta tilo, to ita wannan gabaki ɗayanta ma sai a cire mata wannan wasalin, sai kasance in yi tanwini ne da shi, sai ya koma ya ɗauki wasali guda ɗaya maimakon wasali guda biyu. Hakanan idan ma ba shi da tanwinin, sai ya zama a haka. Malam ya kawo mana misalai a nan gurin, ya ce ya Ali, ya Muhammadu, ya ustazu. Ya ce Muhammadun, ya Muhammadu, ustazun, ya ustazu, Khalidun, ya Khalidu, waladun, ya waladu. To sai kawo wasu misalai, ka jarraba kai a karan kanka, ka jiya za ka furta su. Ya Aliyu, ya Abbasu, shaikhun, ya shaikhu, ya rajulu, yasirun, ya yasiru, ammarun, ya ammaru, dukturu, ya dukturu. A dai taƙaice wannan shine abin da malinki isar mana da saƙo a nan gurin, yanda za mu ɗora ya akan wata kalma. Sannan ya koyar da mu wasu ta'abirat da yadda za mu haɗa wasu jimloli mai tambaye wani abu. Misali kamar wani alƙalamin, na son tambaya in ce na wane ne, sai ce qalamu man hadha, kitabu man hadha. Gashi ne ya kawo misalai: qamisu man hadha, sariru man hadha, baitu man hadha da dai sauransu. Ya ka kawo wa'annan misalan dai nuna maka yadda zaka gwada yin ta'abiri game da wani abu da kake so ka yi magana a kai. To sai kasance ya taho akan haka Na wane ne wannan? Qalamu man hadha, qamisu man hadha, sirwalu man hadha, haqibatu man hadha, da dai sauran irin waɗannan da za su zama abin nan. A dai taƙaice, fi hadha dars أن المؤلف أشارنا إلى استعمال يا للنداء، ثم وضح لنا بأن الكلمة المفردة إذا جيء بالياء فإن تشطب هذه التنوين الذي كانت في آخره فيكون بضمة واحدة، وكذا إذا كانت الكلمة مضاف مضاف إليه فإن المضاف يكون مبنيا على الفتحة بدلا من الضمة التي كانت في آخره. بهذا نقول قد وصلنا إلى الشوط الأخير من الدرس من هذه الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الماء والزهر مع زهر لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل.